علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu dai muna cikin suratul Ra'ad, inda jiya muka fara da wannan sura din. Ina ji za mu tashi kan aya ta 10 ce ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aya ta 8 aka karanta. Allahu ya'lam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allah madaukakin sarki yana sane ko ya san abinda kowace mace take ɗauke da shi. Wa ma taghidul arham, da abinda mahaifa take ragewa, wa ma tazdad, da abinda take karawa, wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Komai a wajen Allah madaukakin sarki yana da wani gwargwadon lokaci, yana da wani ajali. Alimul ghaibi, masanin abin da ke ɓoye, wa shahada, da abin da ke fili, al-kabiru, mai girma, al-muta'al, maɗaukaki. A cikin wannan aya Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana mana bayanin girman sanin shi da faɗin sanin shi. Allah ya ce Allahu ya alamu, Allah yana sana. Aka yi amfani da siga ta fi'ilul mudari, aka ce ya alamu, don a nuna ma ilimin na Allah ba wai ƙarewa yake ba, ci gaba yake yi. In aka ce yanzu ka sani, to wani abu ne da ka riga ka sani a baya, zai iya wa yanzu ya canza, zai iya wa yanzu ba yadda ka san shi ba. To amma ilimin Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ya kasance a baya, ya san abin da zai kasance a gaba, ya kuma san abin da ake ciki haliyan a yanzu. Da haka sai Allah ya ce Allahu ya alamu, Allah Maɗaukakin sarki yana sane, yana sanin ma tahmilu kullu unsa, abin da duk wata mace take ɗauke da shi. Ana an ce tahmilu, ba a ce tahbilu ba, dan da an yi amfani da lafazin tahbilu sai zama ana magana ciki na mace wadda take ɗan adam. Amma tahmilu kullu unsa nan ya hada hadda ta macen dabba. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya san abinda mace take ɗauke da shi a cikinta. Ana an yi amfani da kalmar ma dan ta ƙunshi dukkan wani abin da mahaifa ta ƙunsa. Wani yana iya cewa a yanzu a zamani za a iya cewa likitoci suna iya gane mai mace take ɗauke da shi, namiji ne ko mace a cikin cikinta. Wasu ma ko kuma in ce sukan iya faɗa su ce za ta haihu rana kaza ga watan kaza. Duk da cewa waɗannan abubuwa da suke faɗa ba wai suna faɗan su bane yanki, suna faɗa ne a bisa abin da ya bi ma'ana rinjaya a wajensu. To wani yana iya cewa to me bambanci da wannan ayar da kuma ayar da Allah yake cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a, a wajen Allah sanin lokacin alkiyama yake, wa yunazzilu al-ghais, Allah ne yake saukar da ruwan sama, wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya san abin da ke cikin mahaifa, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, wata rai bata san me za ta yi gobe ba, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, haka nan wata rai bata san inda za ta mutu ba, ba wanda ya san gurin da zai mutu sai Allah madaukakin sarki. To wani yana iya cewa to ai yanzu ana sanin abin da ke cikin mahaifa. To malamai suka ce labazin ma da aka yi amfani da shi ya nuna cewa sanin Ba sani ba ne na jinsi kaɗai. Da an ce Allahu ya alamu ma tahmilu, da an ce man tahmilu, ko kuma an ce inna Allah wa ya'lamu man fil arham, da an ce wa ya'lamu man fil arham, sai zama a ce Allah ya san waye a cikin mahaifa, namiji ne ko mace. To amma ilimin Allah ya ɗara wannan. Allah ya san abin da ke cikin mahaifar mace ko namiji. Allah ya san inda zai rayu, ya san me zai aikata, ya san me zai ci. Idan mace ce, ya san inda za ta yi aure ta zauna. Idan namiji ne, ya san inda zai yi aiki. Ma'ana Allah ya san komai dangane da abin da ke cikin mahaifar, sani daki daki, filla filla, ta yadda babu wani a duniya da zai iya gaya maka. Ka duba a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake gaya mana yadda ake tara halittar mutum a cikin cikin mahaifiyarsa. Manzo Allah yake cewa ana tara halittar ɗayan ku a cikin ciki 40 yawman nutfa, ya kwana 40 yana mani, sannan ya kwana 40 yana gudan jini, sannan ya zo ya kwana 40 yana tsoka. Sannan manzo Allah ce sai a busa masa rai. Idan an busa masa rai, sai kuma a umarci mala'ika sai ya rubuta abubuwa guda huɗu. Ya rubuta ajalin wannan abin da aka haifa, shin zai rayu? Idan ya rayu, shi zai bar duniya. Sannan a rubuta arzikin shi, duk wani abin da zai ci, da wani abin da zai sha, da wani abin da zai sanya, da wani abin da zai amfani da shi, duk sai an rubuta. Sannan a rubuta cewa ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Haka wannan da yana cikin abin da Allah ya sani. Amma ba yanzu wani wanda zai kalli ba ma abin da ke cikin mahaifa ba, wanda ma yake raye yana tafiya, ya kalle ni ko ya kalle ka ko ya kalle ta, ya iya gane cewa wannan zai je guri kaza ko zai rayu guri kaza ko zai abu guri kaza. Babu wanda zai iya wannan. Hatta kai karan kanka baka sani ba. Yanzu dukkaninmu nan gobe muna tunanin za mu yi kaza, za mu yi kaza, amma ba mu da tabbas wannan abu zai kasance ko ba zai kasance ba. To da haka bambanci ilimin Allah da na ɗan adam kenan. Da abin da ɗan adam zai sani a yau wani abu ne takaitacce, amma na Allah maɗaukakin sarki wani abu ne da yake filla filla. Allah ya san ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Abin da ya kasance da abin da zai kasance da abin da ma bai faru ba, idan ya faru ma ya zai kasance. Don haka a nan Allah yake cewa Allahu ya alamu, Allah yana sane, ya san ma tahmilu kullu unsa, abin da duk wata rai take ɗauke da shi, duk wata mace take ɗauke da shi a cikin cikinta, Allah ya sani, namiji ne ko mace, zai rayu ko ba zai rayu ba. Sannan Allah ya ce wa ma taghidul arham, da abin da mahaifa take ragewa. Anan malamai sun yi fassara daban-daban, me ake nufi da abin da mahaifa take ragewa? Wasu suka ce ma'ana da cikin da za a haifa kafin ya kai wata 9 shine ma taghidul arham. Allah ya riga ya sani cewa wannan cikin ba za a haife shi ba, ba zai kai wata 9 ba a haife shi, kila wata 6 ko wata 2 ko wata 3 za a yi bare shi. Wasu suka ce shine ma'anar wa ma taghidul arham. Wa ma tazdad, kuma Allah ya san cikin da zai ƙara, zai iya wucewa 9 ɗin. Wasu malamai suna ganin cewa ciki zai iya wuce wata 9. Akwai hikayoyi da ake hakaitowa wanda malaman tafsiri suna ambatan irin waɗannan hikayoyi ɗin na cewa wata ta ɗau ciki ya kai ma'ana shekara 2, wata ta yi ciki ya kai shekara 3. Kamar ka duba tarjamar Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, ana hakaitowa cewa ya zauna cikin cikin mahaifiyarsa tsawon shekara 3. Hakanan Muhammad ibn Ajlan ana hakaitowa cewa matarsa tana haihuwa ne duk bayan shekaru 4. Da haka a shekara 12 'ya'yanta 3. Kaga kenan duk ma'ana in ta ɗau ciki sai shekara 4 take haife shi. Sannan kuma ana hakaitowa cewa tana haihuwa bayan shekara 2. To duk waɗannan hikayat ne da ake hakaitowa, amma al'aslu abin da ya fi zama tabbas, ciki baya wuce waɗannan watanni ɗin. Ciki baya, ko da an samu ɗaiɗaiku ne zaka tara. Al'aslu shine in an ɗau ciki zuwa wata 9 ɗin nan, wata 9 da 'yan kwanaki kaɗan a haife shi ne abin da yake asali. Da akwai wanda suke ganin ciki baya zama wannan kwanaki da ake cewa ciki ya kwanta. Akwai wanda suke ganin ba zai yi a ce wai mace tana da ciki ba kuma ya kwanta shekara da shekaru. To wannan wani abu ne da masu ilimin likitanci za su fi kowa sani. Bincike ne yau da gobe shi zai tabbatar da cewa shin zai iya yiwuwa a ce ga mace da ciki ya wata 4 kuma cikin yana jikinta bata haife ba, ko ba zai iya yiwuwa ba. Amma dai a ilmance wasu malamai suna ganin haka ɗin ba zai samu ba. In ka ga wannan wahami ne, ma'ana kwakwalwar mai cikin ci ko wanda suke tare da ita suke wahamin cewa cikin ya kwanta, amma al'aslu ma babu shi. Da haka suna ganin ba zai. Wasu kuma kamar yadda na faɗa an kawo hikaya da suke nuna cewa an sami irin wannan. To almuhim da wasu sun fassara wa ma taghidul arham, Da matsayin abin da mahaifa take ragewa baya kaiwa watannin haihuwa. Wa ma tazdad, da abin da mahaifa take ƙarawa, ma'ana ya kai wannan lokacin da ya kamata a haife shi. Wasu kuma suka fassara cewa a nan wa ma taghidul arham, abin da mahaifa take ragewa, ma'ana yadda za a haifi yaron ko ba cikakke ba, ko a samu ma'ana yana da tawaya yan yatsu ko tawaya a wani jiki, a wata gaba daga cikin gaban shi. Wa ma tazdad, abin da zai karu a jikin ma'ana gaban shi da yake da shi, a samu yana da yatsu shida, ko yana da kafa ƙari, ko yana da kai ƙari, suka ce shine abin da ake nufi. Abin da dai ayat take so ta gwada maka, babu wani abu da ya shafi mahaifa da yake cikin mahaifa face Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sani. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, manzo Allah yana cewa mafatihul ghaibi khamsun, mabudan gaibi guda biyar ne, la ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Wannan an kora sanin su ga kowa da kowa, babu wani wanda ya san waɗannan mabudan gaibin sai Allah. Sai manzo Allah yake cewa la ya'lamu ma fi ghadi illa Allah, ba wanda ya san abin da ke cikin gobe sai Allah. Hakikanin me zai faru gobe wanda ya sani. Dukkan munan da zaka tsare me za a yi gobe ba mu sani ba, sai dai kame kame. Hatta abin da kai zaka yi din sai dai ka ce ina sa ran zan yi kaza, zan yi kaza, balantana kuma abin da zai faru a goban wanda ba kai zaka aikata ba. Wala ya'lamu ma taghidul arhamu illa Allah, ba wanda ya san abin da mahaifa take ragewa ko za ta rage sai Allah. Sannan wala ya'lamu mata ya'ti al-matru ahadun illa Allah, ba wani wanda ya san yaushe ruwan sama zai zo sai Allah. Za a iya yin hadari ka ce ga ruwa nan, kuma hadarin ya zo ya baje ba a yi ruwan ba. Za a iya zama kuma babu hadari cikin lokaci kankani ruwa ya sauka. Sannan wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, wata rai bata san a inda za ta mutu ba. Ba wani wanda ya sai ce maka zai mutu a gari kaza. Za ka iya kare rayuwarka a Dawakin Tofa, amma kuma inda za a binne ka ba nan ba ne, gari kaza ne, kai ma kuma baka sani ba. In lokaci sai wani dalili ya kai ka gurin, ka shirya ko baka shirya ba, ka so ko baka so ba, wannan Allah ne kadai ya sani. Sannan sai manzo Allah ya ce wala ya'lamu mata taqumu sa'atu illa Allah, ba wanda ya san yaushe alkiyama za ta tashi sai Allah. To wannan mabudan gaibu guda biyar ɗin nan ba wanda ya san su sai Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa kullu shay'in, dukkan wani abu da gani, indahu, a wajen Allah, bi miqdar, yana kan wani gwargwado, yana kan wani iyakan lokaci. Da abin da gani yana da lokaci. Haka ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da jikan shi bai da lafiya yana gargaran mutuwa, ɗaya daga cikin yayan manzan Allah ta aiko ta ce manzan Allah ya zo. Manzan Allah ya tashi tare da shi da Mu'az da Ubayy bin Ka'ab, ya je ya samu wannan yaro ko yarinya tana ma'ana rai yana ƙoƙarin ya fita, ko kuma rai ma ya riga ya fita. Sai manzan Allah yake gaya wa ya aika wannan yar tashi a ce mata lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, na Allah ne abin da ya karɓa kuma abin da ya bayar ma nashi ne. To a cikin hadisin manzo Allah ya ce wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A wata riwaya kullum bi ajalin, kowane abu da gani yana da wani ajali, komai yana da lokaci, ba kuma wanda zai kare sai lokacin shi yayi na karewa. To shine a nan aya take gaya mana. Allah ya ce alimul ghaibi, Allah ne masanin abin da ke ɓoye. Abin da ya ɓoye shine al-ghaib, abin da baka iya ganin shi, baka iya jin shi, baka iya taba shi, baka iya shakan shi, ɓoyayyen abu, sawa'un wanda ma zaka iya shaka ne amma ɓoyayye Allah ya sani. Sannan wa shahada, da abin da ke fili, abin da zaka iya gani, abin da zaka iya tabawa, wannan ma Allah Maɗaukakin sarki shine ya san wannan. Anan ne Imam Al-Qurtubi yayi wata magana yake cewa fa amma ahlut tibbi, kaga masu ilimin likitanci, allazina yastadilluna bil amarati wal alamati, wanda suke kafa hujja da alamomi da wasu dalilai su ce kaza ne zai faru ko kaza ne ya faru, fa in qata'u bi zalika fa huwa kufrun. Ce in sun yanke sun ce tabbas kaza ne zai faru, to Imam Al-Qurtubi yana ganin wannan kafirci ne. Haka yake gani, ma'ana yanzu likita ya ce ai tabbas wannan cikin ko ja bana yi ko kokwanto mace za a haifa kuma a rana kaza a lokaci kaza. To Imam Al-Qurtubi ya ce idan suka yi wannan kufurin ne. Wa in qalu innaha tajriba, ya ce idan sun ce tajriba ne yau da gobe ta sa suka gane, turiku wa ma hum alaihi, to sai a ƙyale su da abin da suke kai. Wanda amma dai magana ta gaskiya a yanzu a ilmance za a iya ganewa namiji ko mace, kuma duk da cewa abin da din za a faɗa a ilmancen ba za a iya cewa 100% ba, sai dai za a iya cewa 80 cikin 100, 70 cikin 100. Yo ai ko mata Akwai matan da suna iya gane me suke ɗauke da shi a ciki daga nau'in cikin. Wata yanzu in ɗa namiji take ɗauke da shi, daga nau'in yadda za ta dinga ji za ta gane cewa wannan abin da zan haifa namiji ne. In ya mace ce, daga nau'in abin da za ta iya ce ma abin da ke cikin ciki na ya mace ce. Wannan ba kafirci ba ne, wannan alamomi ne, ba sanin gaibu ba ne. Wasu alamomi ne ta kalla, kuma alamomin ai Allah ne ya sanya su. Inda Allah bai sanya su ba, ai ba za a kai zuwa gare su ba. To amma ai Allah shi nashi ilimin baya buƙatar alama, amma mu namu ilimin yana buƙatar alama, in ka kaza kaza ne. To da haka wannan baya cikin abin da za a ce sanin gaibu ne. Allah ya ce al-kabir, Allah wanda yake mai girma, Allah ya girmami dukkan komai. Sannan al-muta'al, maɗaukaki ga barin abin da mushrikai suke faɗa, wanda ya ɗaukaka daga dukkan komai da ƙudurarsa da ikonsa da dukkan abin da ma'ana ake ganin mai girma ne, to Allah Maɗaukakin sarki ya bi shi girma. Sai Allah ya ce mai
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Na'am, Allah ya ce sawa'un, daidai ne, minkum, daga wajen ku daidai ne, a wajen ku daidai ne, man asarra alqawla, wanda ya ɓoye zance, wa man jahara bihi, da wanda ya bayyana, duk ɗaya ne a gurin Allah. Ka yi a ɓoye, ka yi a fili, duk ɗaya ne. Wa man huwa mustakhfin bil layl, da wanda ma ya ɓoye cikin dare, wa saribun bin nahar, da mai tafiya cikin tsakiyar rana, duk ɗaya ne a gurin Allah. Wannan ayar kamar taƙibi ne, kamar tana ƙarin bayani ne kan abin da ya wuce. Ana so a nuna maka faɗin ilimin Allah. Da haka Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla, daidai ne daga cikin ku wanda ya ɓoye magana, wa man jahara bihi, da wanda ya bayyana, duk daidai ne a gurin Allah, ba bambanci. Yanzu kana nan sai in yi magana baka ji ba, duk daga ka gani, wani sa'in ma ka ce me ka ce, to amma a gurin Allah ba haka ba ne. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce Khawla bintu Sa'laba, matan nan da ta zo take kawo manzon Allah kukan mijinta ya yi zihari da ita, ya kamanta ta da mahaifiyarsa, gashi tana da 'ya'ya da shi, tana kawo manzon Allah lamarin. Nana Aisha ce ni ina cikin ɗaki, ita kuma tana ƙofar ɗaki tana faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce amma ni ba na jin wani abin da suke faɗa, wani abin ina ji, wani kuma ba na ji. Ta ce sai ga aya, laqad sami'a Allah qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Sai ga Allah yana cewa laqad sami'a Allah, tabbas haƙiƙa Allah ya ji. Ita ba ta ce tana ƙofar ɗakin ba ta ji. To kaga kenan abin da ka bayyana da abin da ka ɓoye da Allah ya sani, da ma abin da baka bayyana ɗin ba, da ma abin da wannan, domin ai kafin ai halitta da shekara 500 da shekara 50,000 in ban manta ba hadisi, Allah ya riga ya kaddara komai. Da haka da abin da za ka yi Allah ya riga ya sani. Sai Allah ya ce wa man huwa mustakhfin bil layli, da ma wanda yake ɓoye cikin dare, ma'ana wanda ya ɓoye ga dare ga kuma ɓuya, ga duhun dare, kuma ya ɓoye a cikin duhun daren. Wa saribun bin nahar, da wanda ma yake tafiya cikin rana a fili, sarib kamar wanda yake tafiya cikin yini, ana ganin ido na ganin ido, to duk ɗaya ne a gurin Allah, babu bambanci. Wannan aya akwai makamantarta a cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Ku bayyana maganganunku ko ku ɓoye maganganunku, Allah ya san haƙiƙanin abin da ke cikin kiraza. Da haka ka kulle alkhairi shi ya bi maka alkhairi. Sai Allah ya ce ala ya'lamu man khalaq, yanzu wanda ya halitta ba zai sani ba? Kaga wannan tambaya ce da bata buƙatar amsa. Wanda ya halicce ka ba zai iya sanin me yake ciki ba? Ala ya'lamu man khalaq, ko kuma ala ya'lamu man khalaq, yanzu wanda ya halitta ba zai san abin da ya halitta ba? Wa huwa al-latif, Allah ne mai tausasawa. Al-latif a nan shine wanda ya san ƙananan abubuwa, ‘yan abubuwan da suke ‘yan mutsi-mutsi Allah ya san su. Al-khabir, khabir kuma shine masanin abu bidikka, abu ma'ana ƙarami da kuma sanin shi ciki da bai, to Allah ne wannan, Allah ne ya san wannan. Da haka wannan aya ta nuna mana Allah ya san komai. A wani gurin Allah ya ce wa in tajhar bil qawli, idan ma ka bayyana magana, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ya san abin da yake ɓoye, ya san abin da yake fili. A wani gurin ala hina yastaghshuna siyabahu, mutanen annabi Hud yayin da ake musu wa'azi Suna lulluɓa da tufafinsu. Sai Allah ya ce to lokacin da suke lullubewa ba sa so su ji wa'azi, ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ya san abin da suka bayyana, ya san abin da suka ɓoye. A wani gurin Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Mu haƙiƙa mun halicci ɗan adam, mun san abin da zuciyarsa take ma'ana saƙawa. Allah ya riga ya sani, babu abin da Allah Maɗaukakin sarki bai sani ba. Da haka wannan aya tana nuna mana cikar ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wajibi musulmi mumini ya dinga tuna wannan a koyaushe, a duk inda yake, a kowane aiki da yake yi. Sai Allah ya ce mai lahu mu'aqibatu.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Na'am, Allah ya ce lahu mu'aqibatun. Lahu shi kana iya cewa ɗan adam kenan. Mu'aqibatun yana da mala'iku da suke bibiyar juna a tare da shi, min baini yadayhi a gaban shi, wa min khalfihi da bayan shi. Yahfazunahu min amrillah, suna kiyaye shi da umarnin Allah, ko kuma yahfazunahu min amrillah, suna kiyaye shi daga lamarin Allah. Inna Allah, haqiqa Allah, la yughayyiru ma biqaumin, baya canza abin da ke tare da wasu mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza abin da ke tare da kawunansu, sai sun canza abin da suke kai. Wa idza arada Allah bi qaumin su'an, in Allah ya nufi mummuna ga wasu mutane, Allah ya nufi wasu mutane da azaba ko uquba, fala maradda la, to ba wanda zai isa mai da wannan abu. Wa ma lahum min dunihi min wal, ba su da wani kuma bayan Allah wanda zai jibinci lamarinsu. Allah yana gaya mana a nan lahu, lahu ɗin nan mun ce zamir zai iya komawa zuwa ga shi dan adam, ma'ana dan adam yana da mu'aqibatun, mala'iku da ke bibiyar juna. Abinda ake nufi da mu'aqibat, mala'ikun da ke yin canjin aiki, in waɗannan sun zo waɗannan su tafi, sannan wani lokaci waɗannan su dawo. To ɗan adam yana da wannan lahu ɗin. Kuma kana iya mai da damirin zuwa ga ismul jalala, ka ce lillahi mala'ikatun, Allah yana da mala'iku. Da haka lahu sai zama Allah kenan yana da mala'iku da ya sanya su suna bibiyar ɗan adam. Ana an kira su mu'aqibat saboda yadda suke yin canjin aiki ɗin dare da rana. Ya inganta a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito da Imam Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil layl wa mala'ikatun bin nahar. Manzon Allah yake cewa mala'iku da daddare da mala'iku da rana da yini suna canjin aiki a kanku, ku mutane, ku ‘yan adam. Wa yajtami'una fi salati al-'asr wa salati al-fajr, suna haɗuwa lokacin sallah al-fajr da sallar la'asar. Ma'ana yanzu mala'ikun da suka aka yi sallar la'asar, yanzu mala'iku sun karɓi aiki suna yi, sai an yi sallar asuba sai su hau sama, sai kuma su zo su karɓe su. Manzo Allah yake cewa summa ya'ruju allazina batu fikum, wanda suka kwana tare da ku sai su hau sama, fa yas'aluhum wa huwa a'lamu bihim. Sai Allah ya tambaye mala'ikun, amma fa Allah ya fi mala'ikun sani. Kaka ɗauka tambaya ce irin tawa ko taka. Allah zai tambaye su ya ce kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina? Fa yaquluna, sai su ce taraknahum wa hum yusalluna. Allah mun ba su suna yin sallah, domin ai da asuba ne suka tafi. Sannan wa hum yusalluna, mun ba su suna yin sallah, wa atainahu, kuma mun zo wa hum yusalluna, mun tarar suna sallah. Da haka domin suna zuwa da la'asar da asuba. Wannan hadisi yake daɗa fassara mana ma'ana lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi. To duk ɗan adam yana da wannan. Malamai na cewa mala'iku ne guda biyu, ɗaya yana gaban ka, ɗaya yana bayan ka. Su suke kare ka daga wani abin ƙi. Ƙila yanzu da ba wannan mala'ikun da wani aljani ya kashe ka. To amma wannan mala'ikun suke kare ka, sai ka ga mu ba maganin aljanu, amma wani gurin zaka zo ka wuce kuma da aljanun a gurin. To amma saboda Allah ya kare ka, wani abin zai faro ka na musiba da bala'i sai su ije maka ba tare da ka sani ba. Shi yasa wata riwaya, Idan kaddara ta zo sai mala'ikun su kauce. Ma'ana in abu ya Allah ya kaddara zai same ka, sai mala'ikun su bakka. Da haka waɗannan mala'iku suna tare da kai. Waɗannan fa ba su ne mala'ikun da suke rubuta ayyuka ba. Su masu rubuta ayyuka suna nan ɗaya dama ɗaya hagu, kamar yadda ake faɗa. Ma'ana ɗaya na rubuta aiki na ƙwarai, ɗaya na rubuta kishiyar aiki na ƙwarai, kamar yadda ya zo a hadisi. Kuma Allah yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To kaga kenan akalla kenan duk mutum yana tare da mala'iku guda huɗu. Ga waɗanda suna kare shi gaba da baya, ga waɗanda kuma suna aikin rubuta abin da yake aikatawa. Banda wannan kuma kowane ɗan adam yana da ƙarin, kamar yadda ya zo a hadisi. Shi ƙarin ɗin nan shine wanda Allah ya haɗa mutum da shi. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ma minkum min ahadin. Wannan hadisi yana cikin sahihi Muslim. Manzon Allah ce babu wani daga cikin ku illa wa qad wukila bihi qarinuhu min aljinni, face an haɗa shi da abokin shi daga cikin aljanu wanda yake ɗamfare yana tare da shi. Kowa yana tare da shi. Wannan aljanan in ka samu mara kirki shi zai ta iza ka. Shi yasa wani in kaga yana fitina ka ce kamar aljani, to aljanin ne tare da shi, sai ta fitina din. Wani kuma sai ga ma'ana yana da sauƙin hali saboda ya danganta da irin ƙarin ɗin da aka baka. Sai sahabbai suka ce wa iyaka, har kai ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce, ƙale ce wa iyaya har ni, illa anna Allah qad a'anani alaihi, sai dai ni Allah ya taimake ni akan shi, fa aslama, ya musulunta. Da haka ba ƙarini ba ne mummuna. Da haka na manzan Allah baya umartar shi, ya ce fala ya amuruni illa bi khairin. Wata riwaya illa anna Allah a'anani alaihi. A wani qira'ar, a wani karantawar, Allah ya taimake ni fa aslama, fa aslamu, ni sai in kuɓuta, baya iya min wani abu. Amma dai fa aslama ya musulunta, saboda ai ga manzo Allah ce fala ya amurni, kaga ya nuna shi ma karinin mutumin kirki ne, dan baya umarta ta sai da alkhairi. To manzo Allah ne yake da wannan, amma ni da kai ba mu da wannan. Shi sa da yadda dan adam ya kai wata nan sai ka tarar yayi wani abin da yake ba daidai ba. Allah ya kare annabawa da manzanni. To amma idan kai ba daidai ba sai ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wasu malamai sun fassara lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi. Abinda ake nufi a nan ana maganan masu sarauta ta duniya. Ma'ana waɗannan masu sarauta ko shugaban ƙasa ko gwamna ko duk wani wanda yake da mulki, to lahu mu'aqibatun, yana da masu kare shi min bayni yadayhi wa min khalfihi, gaba da bayan shi. Yahfazunahu min amrillah, suna kare shi amma da izinin Allah. Kan haka aka samu daga Abdullahi a ɗan Abbas, kamar da Imam Tabari ya kawo, kuma Ibn Hajar ya ce sanadin wannan magana sanadi ne mai kyau. Ya ce abin da ake nufi a nan shi masu mulkin duniya su ake nufi, suna da masu kare su. To amma dai waccan fassara ta farko ita ta fi rinjaye. Sai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, Allah baya canza abin da ke tare da wasu mutane. Ma'ana daga ni'ima ya koma azaba, daga azaba a koma ni'ima, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza abin da ke tare da su. Imam Shankiti rahimahullahu ta'ala yana ce a cikin wannan aya Allah yana bayanin cewa baya canza abin da wasu mutane suke kai na ni'ima da lafiya ya koma zuwa azaba da musiba har sai sun canza abin da suke kai na yi wa Allah da'a. Idan ga kuna zaman lafiya ƙasa ta rikici, to abin da za ku fara yi ku tuntuɓi kawunanku, ku fara tunanin cewa ƙila mu muka canza. Wannan shine abu na farko da za ku fara bincika, sai ku gyara, sannan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya gyara muku. Allah baya ƙwace wasu mutane ni'ima da suke kai sai sun canza abin da suke kai na ɗa'a da aiki na ƙwarai. Allah ya ce zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wata ni'ima da wasu mutane sai sun canza abin da ma'ana suke kai. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Duk abin da ya same ku na musiba, abin da hannunku ne yayi. Amma fa Allah yana yin afuwa kan abubuwa da dama. Dan da Allah baya afuwa, to da ba za mu iya rayuwa a bayan ƙasa ba, da kowa ya ƙare. Domin kowa yana da abin da laifin da za a iya kama shi da shi. Sannan an tattara laifukan sai ga kamata a ce an halakar da wannan al'umma din. To amma Allah yana afuwa Sai ya ƙyale. Ashe kenan yanzu a irin yanayin da muke ciki, babban abin da ya kamata mu shagaltu da shi dare da rana shine kowa ya ƙoƙarin ya gyara. Kullum ana magana gyara da laifuka, to kowa ya kamata ya kalli kanshi. Babu wani wanda bai da laifi, kowa akwai ɓangaren da yake da sakaci. Yanzu wani zaka same shi a ko ina abin a yaba ne, amma tsakanin shi da iyalan shi ba zama lafiya, yana zaluntar su, yana cutar su. Kaga wannan aibi ne. Wani zaka same shi a wajen sallah yana yin sallah, yana kamanta daidai gwargwado, amma ba a wajen kasuwanci ba bambanci da wanda ba musulmi ba, ba bambanci da wanda ba Ahlus sunna ba. Kaga wannan aibi ne. Wani zaka same shi shi da iyayen shi, wani shi da makotan shi, wani shi da abokan zaman shi, wani kowa dai yana cikin abin da yake. To kowa ya kamata ya gyara kanshi da kanshi. Idan ka gyara, na gyara, suka gyara, to sai ga Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana gyara. Amma idan muka zauna kowa ya ci gaba da abin da yake yi, to lalle Allah zai iya ci gaba da jarraba mu. Wani sa'in ma musiba tana iya zuwa ta samu wanda ma bai laifin ba. Kamar yadda ya zo a hadisi, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa yanzu ya manzan Allah, za a iya halakar da mu alhali ga mutanen ƙwarai a cikin mu? Manzan Allah ya ce ƙwarai kuwa, idza kasura al-khabas, in ma'ana musiba da bala'i yayi yawa, banna ta yawa, to Allah yana iya halakar da mutane. Duk da wannan al'umma Allah ya yi alkawarin ba zai halaka ta gaba ɗayanta ba, ba zai halaka ta gaba ɗayanta ba, sai dai ma'ana wani yanki da wani ɓangare. To da haka babban abin da za mu yi, mu koma zuwa ga Allah, kuma musamman irin wannan wata mai albarka muna da dama, dama ce da muka samu ta komawa zuwa ga Allah ta hanyar ayyuka masu matuƙar lada wanda Allah yake so. Ku duba, manzo Allah yana cewa wanda ya ba mai azumi buɗe baki yana da ladan mai azumi. Kuma wani abu ne simple mai sauƙi, zan iya yi, zaka iya yi. An yi abinci kurin ka kira wani wanda ka san mabukaci ne, ka zuba masa wannan abincin ya je ya buɗe baki ci, to za a baka ladan mai azumi curcur ba tare da an rage nashi ba. To bari yanzu kuma ana ta magana marayu, marayu a taimaka musu. Da can ba mu waye mu taimaka marayu ba, duk gashi muna rayuwa tare da sai kaɗan daga cikin mu. To yanzu yadda aka samu ma har ana yin abin a ƙungiyance, to ya kamata kowa a ce ya sanya nashi gudunmawar. Kuma kullum kamar yadda ya zo a hadisi, kada ka rena aikin alheri dan baka san me zai kai ka aljanna ba. Wallahi zaka gina makaranta, ka gina masallaci, ka yi kaza, ka yi kaza, duk ba nan aljanna take ba. Wani dan abu ƙarami zaka yi sai Allah ya ma gafara. Kun karanta hadisi ai, mutumin da ya zo yana tafiya, ya zo ya tadda kaya akan hanya ko kazanta akan hanya, ya ce wallahi la unahiyanna hadha an tariqil muslimina, wallahi zan ɗauke wannan daga hanyar musulmai. Ya ɗauke, yana ɗaukewa sai Allah ya mai gafara. Ga hadisin matar da ke sharan masallaci, kai dai ka san tana sallah ai, tana yin azumi, tana yin ayyukan ibada. To amma dalilin wannan sharan masallacin, manzo Allah ya je yi mata sallah har a kabarinta, kuma Allah ya haskaka mata kabarinta. To da haka kai musulmi kada ka rena aikin alheri, kada ka ce ai ina yi a can. Akwai wanda zai ce ai ina yi, wani zai ce maka in azumi ya shigo ina raba shinkafa buhu kaza, gero buhu kaza, ina ba da sukari, ina ba da kaza. Eh, wannan bai hana kuma an nema a can maka bayar, dan ai baka san wanne Allah ya karɓa ba. Za ka iya yin aiki Allah bai karɓa ba, kuma kai wani Allah ya karɓa. To Allah ya karɓa aikin shine abin da ake so, ba wai yawan aikin ba, Allah ya zama ya karɓa. To da haka mai amfani da wannan dama mu taimaka mu ga mun canza halayenmu da ɗabi'unmu, saboda Allah ya canza mana abin da muke ciki. Hatta yanayin shugabancin da muke fama da shi yana da alaƙa da halayenmu, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, yake cewa an ka kalli halayen shugabanni to halayen talakawansu ne. In kana so gane ya talakawa suke, kalli shugabanninsu. Duk wannan abin da zaka ce ana wawure kuɗin al'umma, ana zalunci, ana mai, to ma in ka dawo cikin talakawa haka muke. Wannan misalai ne, baya buƙatar sai an je da nisa. Yanzu talaka za su yi gungu su tafi gurin wani mai mulki ko mai hali, ya ɗau 10,000 ya bare ce a raba, in ba sa ba sai an yi faɗa, wani zai danne ko ya ba da kaɗan, kuma an dawo gefe kuma ya ci wancan. To kaga kenan mu ma haka muke kenan. Wani kuma Allah zai buɗa masa, amma in ya zo gidan iyalan shi kaɗan zai bayar. Ba Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Yana da kuɗin, amma in ya zo sai ya matse hannu, ya matse hannu. To ya Allah ba zai ɗora maka wanda zai matse ka ba kai ba, sai Allah ya ɗora maka kai ma wanda zai matse ka. Shi yasa ce in kana so ka gane halin talakawa, kalla halin shugabanninsu. Kuma abin da zai daɗa nuna maka haka, Ai waɗannan duk da suke mulkanmu daga cikinmu suke fitowa. ‘Yan uwanmu ne, ƙannanmu ne, yayyanmu ne, iyayenmu ne da sauran wanda muke tare, ba wai daga sama ake jeho su ba. To da haka wanda yake nuna mana ashe in al'ummar ta gyaru, to za a samu har gyara har can saman gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wa idza arada Allahu biqaumin su'a, in Allah ya nufi mutane, wasu mutane da mummunan abu, fala maradda lahu, to ba mai mayar da wannan abu. Ba wanda ya isa Allah ya aiko da abu na uquba ko wani abu a ce ga wani zai kare, ba wanda ya isa wannan. Sannan sai Allah ya ce wa ma lahum min dunihi min wal, waɗannan mutane ba su da wani wanda zai jibinci lamarin su kuma bayan Allah, domin duk abin da Allah ya riga ya nufin ya aikata, to ba wanda ya isa ya mayar da wannan abu, ba wani wanda ya isa ya kare abin da Allah ya bayar ko ya hana abin da Allah ya bayar ko ya bayar da abin da Allah bai bayar ba. Sai Allah ya ce me?
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Na'am, Allah ce huwa allazi yurikumul barqa, Allah ne yake nuna muku walqiya, khawfan, a hali na tsoro, wa tama'an, da kuma hali na kwaɗayi na sa rai, wa yunshi'u sahaba siqal, Allah ne yake farar da girgije, hadari mai nauyi, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, tsawa tana yin tasbihi da godewa Allah, wal mala'ikatu, da mala'iku, min khifatihi, saboda tsoron Allah, wa yursilu sawa'iqa, Allah yana aiko da tsawa, fa yusibu biha man yasha, sai ya samu wanda ya ga dama da wannan tsawar ya halaka shi da ita, wa hum yujadiluna fillah, alhali suna ta jayayya dangane da Allah, wa huwa shadidul mihal, Allah mai tsananin uquba ne. A wannan aya Allah yana ci gaba da bayyana mana ikonsa da ƙudurarsa da kuma ayarsa. Na farko dai, huwa allazi yurikumul barqa, Allah ne yake nuna muku walƙiya, Allah ne yake gwada muku wannan walƙiyar, khawfan wa tama'a, dan ta zama tsoratarwa da kuma kwaɗayi. Khawfan suka ce ga matafi, in mutum yana halin tafiya ya ga ana walƙiya, to zai shiga tsoro da tunanin ina zai fake, ina zai shiga. Wa tama'a ga wanda ke zaune gida, mazaunin gida, da ya ga ana walƙiya to zai ba da tunanin ga ruwa nan ya taho. To idan walƙiya ta zo, wani ɓangare a ji tsoro, wani ɓangare kuma a yi kwaɗayin abin da take ɗauke da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan ya ga hadari sai ya tashi ya zauna, ya shiga ya fita, sai a gane a fuskar shi, a ga damuwa. Har ma ɗaya daga cikin matan shi take cewa ya Rasulullah, yaya kake damuwa idan gari ya shiga wannan yanayi? Manzo Allah yake cewa ya sanar da ke ko ba ruwa ba ne. Wasu mutane sun ga irin wannan suka ce haza aridun mumtiruna, ga ruwa nan za a yi, ga hadari nan zai ba mu ruwa. Allah ce bal huwa masta'jaltum bihi, abin da kuka nema ne kuka ce a kawo, rihun fiha azabun alim ko aqib, ma'ana iska ce a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. To shi yasa manzon Allah idan ya ga wannan yanayi din yake addu'a. Da haka idan ana iska mutum addu'a zai, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma ursilat bihi. Haka zaka yi addu'a ko makamancin wannan. In an fara ruwa, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, ma'ana Allah ka zubar da ruwa mai amfani, Allah ka zubar mana da ruwa mai amfani. Haka nan idan an gama ruwa din ka ce to alhamdulillah mutirna bi fadlillah, an mana ruwa da falala Allah wa rahmatihi. Duk waɗannan adab din ana son mutum ya kiyaye su, domin wani ruwan za ga ruwa ne ya sauka amma azaba ce, zai ruguza gida ne, ya kashe dabbobi, ya lalata abubuwa. Kaga wannan ruwan ba a sha'awar irin wannan ruwan. Wani ruwan kuma idan ya zo alkhairi ne, ya gyara gari, a samu ni'ima. To shi yasa manzo Allah in ya ga irin wannan yanayi yana addu'a. To Allah ne yake nuna wannan walƙiya din. Wa yunshi'u sahaba siqal, sannan ya farar da hadari mai nauyi. Yanzu cikin lokaci kankani sai Allah madaukakin sarki ya farar da hadari, sai ya gan shi ya zo mai nauyi. Suka ce mai nauyi a nan ana nufin wanda yake ɗauke da ruwa, shine as-siqal allazi fihi al-ma. Suka ce ana iya gane siqal daga irin yadda yake tafiya.
Da irin yadda ya yi ƙasa-ƙasa. To Allah ne ke farar da wannan. Sannan sai Allah ce wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Tsawa tana yin tasbihi da godewa Allah. In ka ji wannan tsawa ɗin, nau'i ne na tasbihi. Dama Allah ya gaya mana babu wani abin da baya tasbihi. Duk wani abin da ka sani yana wa Allah tasbihi. Wal mala'ikatu min khifatihi, haka nan mala'iku saboda tsoron Allah. Shi sa idan ka ji tsawa ake so ka ce ma'ana subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Kamar yadda ya zo a cikin wata riwaya, kai wannan addu'ar, kai ma ka faɗi wannan, ka ce tsarki ya tabbata ga wanda tsawa take yin tasbihi, sannan mala'iku su ma suke yin tasbihi saboda tsoron shi. Kada ma'ana mutum ya ashar, wani idan ya ji tsawa sai ya ashar. Wannan yana iya ma'ana wannan tsawar da muke ji, Allah yana iya halakar da mutane da ita kamar yadda muka gani kuma muke ji. Shi sa Allah ya ce wa yursilu sawa'iqa, Allah yana aiko da tsawa, fa yusibu biha man yasha, ya samu wanda ya ga dama da ita ya halaka shi da ita, kamar yadda ya inganta cikin hadisi, wanda hadisi ne da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da littafin Ibn Abi Asim, littafin As-Sunna, daga ma'ana da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas dan Malik, ya ce manzon Allah ya aika wani mutum daga cikin sahabban shi ila ra'asin min ru'usil mushrikina, zuwa wani shugaba, wani jagora daga cikin jagoran mushrikai, wani katan mushriki, wata riwaya ma fir'auna daga cikin fir'aunonin mushrikai. Manzo Allah ya aika wannan sahabi ya du'uhu ila Allah, ya ce je ya kira shi zuwa ga Allah. Faqala, sai ce hadha ilahu allazi tad'u ilai. Da aka je a ga wannan fir'auna din, wannan jagoran, wannan katan arnan, aka ce ana kiran ka zuwa ga bautawa Allah, sai ce to wai kai Allah nan da kake kira na zuwa gare shi, amin fiddatin huwa am min nuhasin huwa? Wai Allah na tagulla ne ko Allah azurfa ne? Ma'ana yana yin izgili kenan. A gaya mai Allah wani irin Allah ne. Fata'azama maqalatuhu fi sadri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai magana ta yi nauyi cikin ƙirjin wanda aka aika, dan aiken. Sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce ko ma ka sake kiran shi zuwa ga Allah. Ya je sake kiran, sai sake maimaita wancan magana. Dan aiken ya sake dawowa, manzon Allah ya ƙara mai da shi. Ya sake dawowa, da ya gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ai Allah ma ya halakar da shi. Kafin ya koma sai Allah ya saukar da tsawa ta dirkake shi. Shine suka ce sai wannan aya ta sauka, wa yursilu sawa'iqa, Allah yana aika tsawa, fa yusibu biha man yasha, sai ya samu ya halaka wanda ya ga dama da ita, wa hum yujadiluna fillah, alhali suna jayayya akan Allah, kamar yadda wanda yake jayayya akan Allah din, wa huwa shadidul mihal, Allah mai tsananin ukuba ne. Da haka in kaga Allah ya ƙyale mutum yana kai, to jinkiri ne Allah ya mai, amma in lokaci Allah madaukakin sarki zai kama shi. Sai Allah ya ce mai lahu da'watul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Na'am, lahu da'watul haqq, kira na gaskiya na Allah ne. Da'watul haqq a nan malamai suka ce kalmar shahada, tataccen kira na gaskiya wanda babu ƙarya a ciki, to ya tabbata ga Allah. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah, suke bauta wani ba Allah ba, la yastajibuna lahum bi shay'in, waɗannan ababen da suke bautawa ba sa amsa musu da komai, illa ka basidi kaffaihi, face kamar wanda ya shimfiɗa tafikansa ne, ilal ma'i, zuwa ga ruwa, liyabluga fahu, dan ya cika bakin shi. Ya ga ruwa sai ya shimfiɗa hannu, yana nufin ruwan ya zo ya hau kan hannun dan ya cika bakin shi ya sha. Allah ya ce wa ma huwa bi balighihi, ruwan ba zai ishe shi ba. Wa ma du'aul kafirin, ba komai ba ne ibadar kafirai, kiran da kafirai suke wa junan suke wa ababen bautarsu, ba komai ba ne illa fi dalal, face yana cikin bata. Wannan aya Ubangiji Allah madaukakin sarki a ciki yana tabbatar mana da abin da ya shafi tauhidi. Lahu da'watul haqqi, haƙiƙanin kiran gaskiya na Allah ne. Da'watul haqq kamar yadda muka faɗa a nan ana nufin kalmar shahada, kamar yadda wasu malamai suka fassara, wasu suka ce ikhlasi ake nufi. To wannan dai kira na gaskiya tabbatacce na Allah ne.
Sai Allah madaukakin sarki ke cewa wallazina yad'una min dunillah, wanda suke kiran wani kuma bayan Allah, min dunihi, kuma bayan Allah, suke bauta wani wanda ba Allah ba, ma'ana masu bauta gumaka ko masu bauta rana ko masu bauta watanni ko masu bauta mutane. Da akwai masu bauta mutane kamar yanzu yadda muke ji, duk wanda zai zo ce wani ya fi Allah ko daidai yake da Allah, kaga ya zama yana bauta masa kenan. To irin waɗannan Allah ce la yastajibuna lahum bi shay, ba za su amsa musu kiransu ba, ba za su amsa musu wannan ibada ba, ba za su ba su lada ba. In har za su iya ba su lada, to wannan ma zai iya samun ruwan da yake so. Illa ka basi kaffaihi, face kamar wanda ya shimfiɗa tafukansa, ilal ma'i, zuwa ga ruwa, liyabluga fahu, dan ya isa bakin shi, dan ruwan ya cika bakin shi, wa ma huwa bibalighi, ruwan ba zai je masa ba. Anan an allaka abin da mustahili, abin da ba zai yiwu ba. In har wannan zai iya samun ruwa ya cika bakin shi ya sha, to waɗancan ma da suke bauta wani Allah za su samu abin da suke nema. Malamai sun yi bayani daban-daban me ake nufi illa ka ba su kaffaihi. A nan Imamul Qurtubi ya kawo ma'anoni guda uku. Waɗanda suke kiran wani kuma bayan Allah kamar mai jin ishirwa ne, kazzam'an, kamar mai jin ishirwa ne, allazi yad'u al-ma'a ila fihi min ba'idi, wanda yake kiran ruwa ya zo zuwa bakin shi daga nesa, yana kai ruwa zo ka shiga bakina, yuridu tanawulahu, yana so ya sha ruwa din, wala yaqdiru alaihi bi lisanihi, amma ba zai iya kai bakin shi harshen shi ya sha ruwa ba. Wa yushiru ilaihi bi yadihi, yana ta nuna ruwan da hannu, yana ruwa ya zo, ruwa ya zo zuwa bakin shi. Yace fala ya'tihi abadan, ruwan ba zai zo ba har abada, li'anna al-ma'a la yastajib, ruwa baya amsa kira. Ko ga ka gashi yanzu da za ka yi azumi ka je an ajiye ma ruwa da komai, ka tsaya ka ce ruwa shiga bakina, sai dai kai ta zama haka har abada. Ga kama gashi, to bare wannan ruwan yana nesa. Wasu ka ce abin da ake nufi ka annahu kazzam'an, kamar mai jin ishirwa ne, allazi yuridu khayalahu fil ma, allazi yara khayalahu fil ma, kamar mai jin ishirwa ne, saboda tsananin jin ishirwa sai yake sawwara ma gashi a cikin ruwan, gashi ya shimfiɗa hannayen shi zai ɗebi ruwan ya sha, saboda jin ishirwan da yake kamanta kamar gashi ma a cikin ruwa yana shan ruwa ɗin, alhali ba haka ba ne. To haka kafiran da suke bauta wani Allah, saboda ma'ana ɓacewarsu da taɓewarsu sai su gama kamar an biya musu buƙata, alhali ba haka ba ne. Wasu ga ce ana abin da ake nufi fassara ta kamar wanda ya shimfiɗa tafukansa ne zuwa ga ruwa, zai ɗebo ruwa amma so yake jimƙo ruwa ɗin, ma'ana an ajiye ruwa ya zira hannun shi haka ya ɗebo ruwa ya jimƙo, wai kuma yana so ya sha ruwan ba zai ɗebo a haka ba. Shi ne suka ce illa ka basi kaffaihi ilal ma'i liyablugha fahu ay liyaqbida alaihi, to ruwa ba zai iya ɗebuwa ba. Da haka dai abin da ayat take gwadawa a nan shine ayyukan kafirai da abin da suke yi ayyuka ne da ba su da amfani. Kamar wanda zai hangi ruwa nesa ne ya tsaya yana cewa ruwa ruwa zo ka shiga bakina. To haka duk wanda zai kira koma bayan Allah ba abin da zai iya yi masa. In ka ga abu ya faru ta lalace, suna iya roƙa Allah ya ba su dan talala, amma sai sun je lahira za su gane kuskurensu da cewa duk wannan abin da suka yi abu ne da yake na shirme, ba gaskiya ba ne. Da haka a nan Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina, bautar kafirai da kiran da suke yi da roƙon da suke yi ba komai ba ne illa fi dalal, face cikin bata dan shirka ne. Da kai musulmi na ƙwarai ma ba ruwanka da wani arne ya maka addu'a. Yau addu'a me zai maka? Wanda zai ce Allah uku ne, me zai gaya Allah kuma? Wanda zai ce Allah ɗa Allah uba, to me zai yi? Da haka sai dai ko in kai mujamala kai ka ɗan dai saboda dai kana tare da su, kada dai a ce ba kula da su ba, ka ce su yi addu'a. Amma ba haka bai, na ruwanka da addu'a su? Addu'a su da ita da babu duk ɗaya, domin shirka ce. Allah ko baya ba ruwan shi da shirka. Allah baya, Allah ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Bata ne, shirka ne, ba ruwan Allah da wannan. Daidai yake da wanda zai zo yana kiran wani abu kuma bayan Allah, yana kiran aljanu ko yana kiran rana ko yana kiran wata. Haka wanda zai zo yana bauta wani Allah, yana haɗa Allah da wani, da addu'a shi da babu duk ɗaya ne. Amma kila wasu suna faɗa ne kila ko yanayin zamantakewa ana tare, za ka je ma yanzu da yake yanayin yadda muke zaune, in ka je wani gurin ma za a yi addu'a sai arni yayi sai musulmi yayi. To amma kai musulmi ana yi kar ka ji cewa wata addu'a ake yi, alal akalli kenan. Yanzu ga wanda suke zuwa kamfin na hidimar ƙasa sabis, za ga an zo da safe an zo filin fareti za a kira musulmi ɗaya kirista ɗaya. To alal akalli kai ka ji cewa dai wannan dai ba addu'a yake ba, In an zo taka dai kai ka ce amin. Amma abin takeici, za ga akwai musulman da fa ana yi, su ma suna yi, har rufe idan ma fa. Yanzu inda za ka yi mamaki, duk lokacin Kirsimeti in kana kallon kababen yada labarai na duniya da yake ana haɗuwa a Ramallah, can Baitulaham, Baitulaham ba Ramallah nake son ce, Baitulaham can inda ake cewa na aka haifi Annabi Isa, akwai coci ƙato da kiristocin duniya suke zuwa gurin ana taruwa. To sai ga a lalacewar hadda wasu wanda suke shugabannin musulmi da su ake wannan addu'o'i. To kaga irin wannan da gani dai, wallahu musta'an. Ai in ta kama irin wannan ba da zaka, sai ka tura wakili, sai ka samu wakili irin nasu sai ka tura, sai je, dama nasu ne, ko baka tura shi ba zai je, sai ka ce to ya je. Amma kai musulmi, saboda Allah ka je coci ana addu'a da kai kana rufe idanuwa. Kamar wani ne yana tambaya ta cewa mutum ne zai auri Kirista, amma an ce a coci za a ɗaura auren. To ya za a yi, su za su je coci ɗaura aure? Ba za ku je coci ɗaura aure ba, dan ba ɗaura aure za a yi ba, saba Allah za a yi. Su je su ɗaura auren su a can, shine yabi. Za ga yanzu ka je nan kudu, za ga irin wannan da yawa. Ka ga musulmi sai ce ai wannan abokin shi ne, da haka in harkar su ta tashi ta ɗaurin aure zai je coci a yi da shi, wai ai abokin shi ne. In wani abu ya tashi zai je coci, in mutuwa aka yi da shi za a raka gawar, ana kiɗe-kiɗe, ana wannan abubuwa da komai, a je har bakin kabarin a sa ciki. Wannan ya kamata kai musulmi ya zama kana da sawabit, kana da abin da ba a taɓa su. Akwai abin da baya taɓuwa, tauhidi yana cikin abin da bai kamata ya taɓu ba. Eh, muna mutunci da kai, muna zaman lafiya da kai, to amma na addini na min iyaka, ni ba zan je inda kuke bauta ba. Saboda me? Saboda bautan nan taku kuna hada Allah da wani. Hada Allah da wani kuma abu ne mai girma, ka ce Allah na da ɗa abu ne mai girma. Da haka dai iya nan addini na min iyaka, shi ma sai ya kimanta kama. Amma ya zama kai baka da sabit, komai naka zaka iya salwantarwa saboda wai wani ya ji daɗi ko ka sa, wannan kuskure ne. Akwai abin da ba sa canza, ko za a kaɗa a raya ba zai canza ba, duk yadda za a je a da. Akwai ko abin da zaka iya zai iya canzawa din, dan idan yana iya karɓa. Amma abin da ya shafi tauhidi, kamar yanzu a ce ka bar sallah ne, bai kamata kai saka a ce ga wani aiki da za a baka amma sharaɗin shi ba lokacin sallah. In lokaci yayi da za ka yi sallah sai a baka minti 15 a ce ka ci abinci kai sallah. In ka je cin abincin ba za ka yi sallah ba, in ka je sallah ba za ka ci abinci. Wannan aikin bai da amfani, mai amfani shi? Ko mutum ya ce ga wani aiki ba zai iya yin azumi ba. Wasu suna tambaya irin wannan, mutum ya ce shi sana'a shi ba yadda zai iya azumi, ko yana gaban wuta ne ko yaushe, ko aikin shi kaza. Malamai suka ce to ba zai a ce kamar azumi ba saboda kurin kana neman duniya. In dai ba yadda za ka iya azumin, to shikenan kamar aikin. A nan azumin yanzu shi za a gabatar. Ba za a ce wai ka sha azumi ba sai da sanyi karama. To su masu ma irin wannan tambaye galiban ma sukan ce da'ima a rayuwarsu su abin da suke nufi a ce azumin ya sauka kansu. To irin waɗannan ya kamata mu dinga sana akwai abin da zai karɓi rangwame, akwai abin da ba zai karɓi rangwame ba. Wannan a komai akwai irin wannan, a hatta a babin mu'amala akwai abin da zai karɓi rangwame, akwai abin da ba zai karɓi rangwame ba. Da haka sai mutum yana kiya ba komai zaka ba da addinin ka kai ka zama. Kuma wani sa'in sai ga lalacewar ta kai su waɗanda kake waɗin su ba sa maka haka ɗin, su ba za su yi maka haka ba, amma kai kana yi. To duk wannan lalace ya kamata a ce mutum ya tsaya sabit kafaffe akan abin da yake na gaskiya. Da haka cewa wani arne maka addu'a ba wani amfani da za ta yi maka. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Sai dai in ya zama kana yi dan wata siyasar zamantakewa ko wani abu, dan akwai abin da ba yadda za ka yi, ba yadda za ka yi. Irin yanayin ƙasar mu, in ka zama misali shugaban ƙasa ko gwamna na wasu garuruwan, dole ne sai ka tafi da irin wannan. To amma shi ma duk da kana sara kana duba bakin gatari, akwai abin da za ka iya takewa ka ƙi ka zara ido, sai ka take ka ƙi ka zara idon ka wuce, ya fi ma sauƙi akan ka yi ɗin. Akwai abin da ku dole sai ka yi, to sai kai abin da Allah ma ya san ba ka so ne ka yi, ba wai dan kana so ba. Da haka wannan addu'o'i na kafirai a gurin Allah ba su da wani bambanci da babu, bal ma laifi ne kamar yadda Allah ya faɗa. Sai Allah ya ce mai walillahi.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Na'am, Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ard. Ga Allah ne wanda ke cikin sammai da ƙasai suke yin sujjada. Tau'an, A cikin jin daɗi da miƙa wuya, wa karhan, da kuma dole. Wa zilaluhum, da inuwarsu, bil ghuduwi wal asal, safiya da yamma, safe da yamma. Wannan aya tana so ta nuna mana ikon Allah Maɗaukakin sarki da kuma yadda duk abin da gani sammai da kasai ƙarƙashin mulkin Allah yake. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ard. Anan wasu malamai suka ce wannan aya tana magana ne ga muminai kadai, musulmai. Da haka ga Allah ne wanda yake cikin sammai da kasai na musulmai muminai suke yin sujjada. Sai zama ba kowa da kowa ba, domin za mu gani to wani zai ce, to ya za ka yi da ɗau'an? Sai a ce ɗau'an ga muminai na gaskiya suna yin sujjadan ne ɗau'an, suna so a cikin son ransu. Wa karahan, suna yi tilas ga muminai na ƙarya, munafikai. Kun ga ai munafikai suna da awan musulunci, to za su yi sujjada ne amma karhan. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihuna. Za su ba da infaki din amma ba sa so. Za su yi sallah din amma ba sa so. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sai zama ayar am ce amma yuradu biha al-khusus, yuradu biha al-khas. Ana nufin musulmai, ga Allah ne musulmai suke yin sujjada, ko dai ɗau'an shine musulmi na ƙwarai, ko karhan shine wanda ba na ƙwarai ba. Wasu ka ce aya ce am, walillahi, ga Allah, yasjudu man fis samawat, duk abin da ke cikin sammai yake sujjada, wal ardi, da abin da yake kasa. Ɗau'an a bisa tilas, mumine kenan. A ɗau'an a bisa sarrai da jin daɗi, mumine kenan da musulmai. Wa karhan, a bisa tilas, wanda ba musulmai ba. To ya za mu ce wanda ba musulmai ba suna sujjada? Ai za mu ga akwai wanda ba sa sujjadar. Sai malamai suka ce yasjudu a nan ba ana nufin sujjada ta ɗora goshi a ƙasa ba, ma'ana rankwafawa da sunkuyawa ga abin da Allah ya tsara dole. Sai zama a nan labazin yasjudu ba ana nufin sujjada ba, da haka ga Allah ne duk wani abin da ke sammai da kasai yake rankwafawa, yake sunkuyawa, yake miƙa wuya, ɗau'an ya so wa karhan ko bai so ba. Kaga musulmi ya miƙa wuya ga Allah ɗau'an, mumini. Karhan kuma kafiri dole yana bin Allah ne a bisa dole. Abinda ake nufi a nan, yanzu yadda Allah ya tsara wannan yanayin da muke ciki na zafi, akwai wanda ya isa ya ce ba za a yi zafin ba? Dole ya haƙura. Idan ruwan sama ya zo, akwai wanda ya isa ya ce ba za a yi ruwan ba? Dole ya rankwafa bi umarnin Allah. Idan rashin lafiya ta zo, musulmi ko kafiri, akwai wanda zai ce shi ba zai rashin lafiya ba? Dole ya rankwafa. Da haka sai ya zama a nan ana nufin ga Allah ne abin da ke sammai da kasai suke rankwafawa su yi biyayya dole. Wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal, haka inuwarsu da safiya da yamma. An faɗi safiya da yamma domin wannan lokacin ne ake samun inuwa tana bayyana. To ita ma tana sujjada ga Allah Maɗaukakin sarki, tana komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in, Allah ce ba sa kallon abin da Allah ya halitta na komai da komai. Ya tafayya'u zilaluhu anil yamini wash shama'il, inuwarsa tana karkata dama da hagu, sujjadan lillahi wa hum dakhirun, tana sujjada ga Allah alhali su suna nokewa suna kiyawa, amma inuwar abin da yake tana sujjada zuwa ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana tasbihi ga Allah. Da haka ta wannan mafhumin babu wani wanda ba ƙarƙashin ma'ana ibada yake ga Allah ba, ba ƙarƙashin bawa yake ga Allah ba. Ma'ana babu wanda zaka cire, kowa bawa ne ga Allah, domin dole ne abin da Allah yake so. Sai dai an dawo wajen bauta ta gaskiya ta bin Allah, to ana akwai wanda suka tubure suka kiya, akwai kuma wanda suke kan gaskiya. Ubangiji Allah ya tabbatar da mu a kan abin da yake daidai, abin da yake ba daidai ba muna roƙon Allah ya gafarta mana. Ina ganin ana ya kamata mu takaita. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka faɗa na kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa sai idan Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.